Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na biyu. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan ɓangare, kuma kamar yadda muka faro tun ajiya, wanda kuma ga masu bibiyar shirin sun ji yadda muka faro da labarin wani bawan Allah wanda tun a farko ya gaya mana cewar shi tun yana ɗan ƙaramin sa Allah ya yi masa son karatu musamman na boko, al'amarin da ya sa shi kuma mahaifinsa a wannan lokaci ba shi da wannan ra'ayin, duba da yadda mahaifinsa shi dai yake so ya zama an kai shi makarantar allo, duko da ƙarancin shekarunsa a daidai wannan lokaci, tunda ya ce shekarunsa ba su wuce 9 ba zuwa 10. To a haka dai mahaifiyar shi wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi ta wuce gaba, ta kuma roƙi shi mai gidanta, wato mahaifin wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi, cewar ya haƙura ya bar shi wannan yaro ya yi karatu a gabansu, duba da kusan ta ce in dai har ya bar shi insha Allahu za ta taimaka wajen wannan yaro ya samu mafita musamman a wannan ɓangare na karatun boko. To hakan ko aka yi, a inda wannan baiwar Allah ta wuce gaba aka sa shi a wannan makaranta ba tare ma da sanin mahaifin nasa ba. To a ƙarshe dai ya gaya mana cewar akwai wani abokinsa wanda kusan fa an nemi a haifar da ɗa mara ido, duba da kusan a da makarantar tana kusa da gidansu ne, daga baya kuma aka ɗauke wannan makaranta ta boko aka kai ta can wani waje daban. To ya ce duk lokacin da zai tafi wannan makaranta akwai abokinsa wanda yake biya masa, yakan biya masa su je su tafi tare. Kuma ya ce wannan aboki nashi shi a wannan lokaci yana ma aji 6 ne, wato ya fi shi aji kenan, duba da wani lokacin akan tura su shi kuma ya ɗauke shi su tafi wani waje. To anan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na ɗaya kenan. Yanzu kuma za mu ɗora a shiri na biyu. Sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. To barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na biyu.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a shirin da ya gabata ka fara ba mu labarin cewar ka fa fara samun tasgaro a wannan ɓangare na ƙoƙarin kai karatu, duba da ka haɗu da aboki wanda shi kusan ba ra'ayinsa kenan ba. A nan muka tsaya a shirin da ya gabata, yanzu kuma sai mu ɗora. Shin a wannan lokaci da ka fara fuskanta wannan matsala, tun da dai ya fi ka shekaru, ka gaya ma mahaifiyarka?
Gaskiya ban faɗa mahaifiyata ba a wannan lokaci, amma ta san ni da shi kuma ta san abokina ne.
Ta san yana da matsala musamman na rashin jajircewa da kuma idan ta tura ka makaranta ga inda yakan ɗauke ka ku tafi?
A gaskiya bata san wannan ba. Wannan matsala kusan a iya cewa ni da nake tare da shi ni na san shi da wannan. Kuma a wannan lokaci ai ni ban ɗauki wannan ma a matsayin matsala ba, tunda da a ce na san matsala ce ba zan bari haka ta dinga faruwa ba.
To amma a wannan lokaci tunda da kaga gwangwani kuke kenan na ƙin zuwa makaranta, ina yake ɗaukan ka ku tafi?
Na farko dai idan na je na biya ta gidansu, jakattawa ma a nan gidansu nake aje ta. To daga nan muka fito sai mu gangara haka mu shiga cikin daji, tunda kaman karkara ce, kuma gidansu kusan a iya cewa yana daga ƙarshen gari, wanda da ka fita ba wai cikin gari zaka shigo ba, inda za a ganka in kai baya sai ka tafi yawon ka kawai. To daga wannan lokaci in ya zani gaskiya yawo kawai muke tafiya. So mun tafi yawon nan ba mu san ina yawon nan zai kai mu ba, mu faɗa nan mu faɗa can mu faɗa can, saboda duk ɗalibin da yake gudun makaranta za ka ga gurin kuma da yake zuwa ba wai guri ne mai muhimmanci ba.
Can yakan ki zuwa makaranta ne amma kuma ya tafi aka ga waje ne na shirme.
Yawa, kuma mu ba agogo gare mu ba, amma in muka fuskanci lokacin tashi ya kusa sai mu dawo. Da mun dawo sai mu zo in ɗauki jakata in tafi gida, shi kuma dama a nan gida zan bar shi in koma gida a matsayin an dawo. So saboda haka idan na dawo makaranta, idan na tarar da mahaifiyata, na tarar da abinci na zan ɗauka in ci. In ban tarar da ita ba, inda ake aje abinci na duba abinci na ɗauka na ci, to kuma shikenan.
To amma shi wannan bawan Allah a wannan lokaci Zai kai shekara nawa?
Eh, a wannan lokaci idan ni zan yi kamar shekara 12, shi akalla zai shekara 14 ko 15 haka.
A gidansa an gane cewar baya zuwa wannan makaranta?
Eh, an sani, domin a wasu lokuta da yawa idan mun je gidan, a nan gidan muke aje jakar kuma mu fito mu tafi.
Wato kamar iyayensa suna gani, sai dai watakila ba su kai iyayenka ne jajircewa game da karatu ba.
Su ai karatun ne ba su damu da shi ba a wannan lokaci. Kamar misali, tunda dai je kana yi ka ce makarantar an sa yaro ko ya je ko ba ya je ba, to wannan ba damuwa aka yi da shi ba. To saboda haka idan mun je zaka ga a yawace yawace muke ɓata lokacin. To saboda haka idan mun dawo kawai zamu nemi inda abinci yake. To a wannan lokaci gaskiya sai ya kasance sai mahaifiyata ta fuskanci cewa akwai damuwa a dangane da tafiya makarantar nan da nake yi.
Wato kamar ta fara gano ku.
Ta fara fuskanta abin da yake faruwa. Domin abin da ko ya fara faruwa kamar asiri na ya so ya tona a wannan lokaci, saboda akwai shi yayansa wanda a wannan lokacin ma yayansa ya gama secondary school. To idan ya duba na bar jakata a gidan, zai duba ya kalli ya, saboda ya san muhimmancin littattafan da ke ciki, zai duba ya ga waɗanne ne shi za su yi mai amfani a karan kansa.
Shi yayan wannan bawan Allah.
Yayan wannan bawan Allah sai ya ɗauke a ciki. Sai ya ɗauke ya tsitsince duk wanda ya san za su yi mai amfani. To idan na dawo, tunda ni ba duba zan ba, ba zan fahimci haka ba. Sai ya kasance sai wata rana yake ce min, "Wane, na ari littafin ka, amma idan na gama amfani zan dawo ma da shi." Sai na ce ba matsala.
Yake gaya maka?
Shi yake faɗa min. To sai aka yi rashin sa'a, wata rana a cikin littattafan da ya ɗiba ya gama amfani da wani, sai ya aiko min da shi gida. To aiko min da shi ya gida, sai mahaifiyata take tambaya ya ake littafi na ya je wajen wane. Ta dai irin tsananta bincike akai ya aka yi littafi na ya je gunsa, shi da ya ma gama sakandare da waye da sauransu. To a wannan lokaci dai gaskiya ban da amsar da zan faɗa mata.
Wato ita a wannan lokaci ta dubi mu'amalarka da shi, na farko ba sa'anka ba ne, amma ya za a yi a ce ka ɗauki littafi ka bashi, ko kuma a ce shi ya karɓi littafinka? Wato kamar yadda iyayen yanzu wasu daga ciki ba sa hakan na ƙoƙari su tuntuɓi yaransu a kan dukkan wani abu da suka ga akwai canji akan abin da suka san shi akai. Ita a wannan lokaci ta tsananta bincike ta san me tsakaninku.
Ta tsananta bincike akan cewa na farko dai ta san ba sa'a na ba ne, a girma ya min nisa sosai. To amma ita abin da take mamaki, me ya kai littafi na wajensa? To amma kuma tana sane da cewa ƙaninsa abokina ne. To shine take tunani ko zargin cewa ko ta hanyar abokina ya je gunsa. Amma a lokacin ka san shi mara gaskiya, an ce ko a ruwa jibi yake, na kasa samun cikakkiyar amsar da zan bata a wannan lokaci.
Tunda ta tambaye ka.
Yawa. To
amma bata dan sassa ma ka ba a wannan lokaci?
A'a, ba duka gaskiya. Ba duka, amma ya kasance ta tsananta bincike sosai wanda har ta kai ta zuwa gidan su shi abokin nawa. To kuma zuwa ta yi zuwa irin na hikima, tunda dai ba faɗa min ta za ta je ba, sai take bincikar yaya. To kuma zuwan da ta yi bata je ne da niyyar ta tambaya shin in zan je makaranta ina zuwa ta nan ko a ba ma zuwa makaranta, bata tambayi wannan ba. To amma kasancewa hira ta barke tsakaninta da ita mahaifiyar abokin nawa.
Tunda ita ta san abin da ta je dan ta samu.
Na'am, shine sai hira ta balle tsakaninsu da mahaifiyar abokin nawa, sai take ce mata ai suwa ne in sun zo tayi tayi da su ma, in sun zo aje da kansu suke anan ba ma sa zuwa makaranta. To ko kaga kaman anan wani Allah ne ya ikonsa.
Wato an farke muku laya.
Yawwa, Allah ne ya ikonsa. Kaga na farko mu idan mun zo mun aje jaka anan, ai ba ce mana za ta yi ina za ku je ba, ko a'a ku zo ku tafi makaranta, ku zo ku ɗauki jaka ku, irin wannan faɗa. To amma sai ta nuna ma mahaifiyar mu cewa ai kaman tana mana faɗa ma akan cewa ma mu tafi makaranta, sai mu aje jakan mu sai mu tafi.
To amma kai a wannan lokaci ita mahaifiyar wannan aboki naka ta taɓa samun ku ta ce dan me ba za ku ringa zuwa makaranta ba?
Eh, na iya cewa shi abokin nawa a wannan lokaci ya taɓa faɗa min cewa shi mahaifiyarsa tana cewa da shi menene yasa ba ma zuwa makaranta muke tafiya yau. To kaga na farko za ta rinka zargin ni ne nake ɗaukar sa ko kuma shi ne yake ɗaukar ta, sai dai da yake kamar tunda na gaya ma a wayo gaba yake da ni, ya ɗan fi ni wayo haka kuma ya fi ni aji.
To amma a wannan lokaci shi yakan riƙa gaya maka cewar shi ga dalilin da yasa baya son ku je makarantar?
Baya faɗa min, baya faɗa min, sai dai da yake gaskiya a wannan lokaci a iya cewa tun daga yake da ni a aji akwai abubuwan da inda a ce ga abotar tamu mun shirya ta akan mu amfanar da junanmu, to zai ta iya yiwa wani abu ma ni zan amfani da shi ya koya min shi tun daga yake da ni a aji. To amma ba mu yi wannan tunani ba, kawai mu a lokacin yawo ne da shiririta a zuciyarmu a wannan lokaci da ƙuruciya.
To mu koma wannan gida, ka ce ga mahaifiyar ku fa ta je ta fara binciko ba kwa zuwa makaranta.
Na'am. To bayan mahaifiyarmu ta gano dai a ƙarshe cewa bana zuwa makaranta, zuwa nake in aje jaka a gidan, sai ta dawo ta same ni. Sai ta ce min idan zan je makaranta ina nake zuwa in aje jakata. To a wannan lokaci ina ƙoƙari kamar in yi ƙarya don in kare kaina. To sai dai ta fuskanci cewa duk dai abin da zan faɗa mata ƙarya ce nake so in yi. Sai na ce mata ina biyawa ta gidan suwa ne amma makaranta muke tafiya. Sai ta ce in je a je makaranta a tambaya.
Sai na shiru. So saboda haka ni na san aka je makaranta aka tambaya yau asiri na zai iya tonuwa.
Za a ce ba
To shirin da ne ta ga tabbatar da cewa eh, maganar nan fa da aka faɗa mata gaskiya ne. Sai ta ce min to daga yau in zan je makaranta in tafi ni kaɗai, kada in sake cewa zan biya wa wani mu tafi ko kuma mu dawo tare, kawai in wuce in tafi. Me ruwanka da shi kai da ba ma ajin ku ɗaya ba? To saboda haka ta min wannan faɗa sosai a wannan lokaci.
Amma kafin mu wuce gaba, duba da kusan mahaifiyarka Allah ya sa mata watakila son karatun da ƙoƙari na kai, ita ta yi ne a baya?
Eh, mahaifiyata ba ta yi karatun boko ba, sai dai tunda a wancan lokaci ka san mutanen da suna ƙoƙari, da yaron su ya taso tunanin su shine karatu. Ta yi karatu a iya cewa na addini, duk dai da shi ma ba wai nisa ta yi ba, ba ta yi zurfi a cikinsa ba.
Dama tunaninmu ɓangaren bokon.
Ba ta yi karatun boko ba a wannan lokaci gaskiya.
To mu ce gaba, ka ce ta ce kada ka ƙara biyawa ta wani waje ka rinka wucewa ka tafi makaranta, ka yi hakan?
Na yi hakan tabbas, domin a lokacin na kiyaye. Sai dai kuma sai ta fahimci kaman nisan da aka yi da wannan makaranta daga unguwarmu zai zama kaman wani effect a cikin karatun nawa.
To ƙalubale.
Kwarai da gaske. To kuma sai aka yi sa'a a nan makotanmu hagu da dama. Makotanmu na hagu headmaster ne a wata firamare wacce take ita ta boko ce zalla a wannan lokaci. Sannan ɗaya kuma makocin namu shi kuma mataimakinsa ne. Shi da kuma mataimakin headmaster da a unguwarmu suke kuma makotanmu ne.
headmaster ne
Sai ta je mahaifiyarmu ta roƙi shi wannan mataimakin headmaster, ta ce masa da Allah idan zai yiwu tana so ta ɗauko ni daga waccan makaranta da ta yi nisa da gida ta dawo da ni nan kusa da gida, saboda nan babu nisa. Idan na taka ba wai abin hawa zan hau ba, kuma ba nisa ba ne, daga nan ana karatu kana jiyowa a cikin gidanmu. Sai ta ce in zai yiwu da Allah a dawo da ni nan. Sai ya ce mata to babu matsala, kawai abin da za ta yi idan gobe ta ce min in je makaranta in same shi. Sai na ce to da na dawo sai ta ce min gobe in Allah ya kai mu zan canja maka makaranta, za ka dawo wannan ta boko. Sai na ce mata to shikenan. To kuma ni a lokacin abin da ya min daɗi, kusan duk sauran abokanai na unguwa haka wanda muke tare da su, su dama yawanci wannan ta bokon suke Yawwa, ta kusa da gida, ba waccan ta islamiyya da boko ba.
ta kusa da gida.
To sai ya kasance da ta faɗa min washe gari in je in same shi, sai na je na same shi. To a waccan makaranta da na baro ta islamiyya ina aji 4 ne na firamare. To da na zo nan suka gwada ni, suka yi min da abin da za su yi min don su gane ajin da ya kamata su sa ni. So sai aka sa ni a aji 4 da aka sake a Yawwa, aka sa ni a ta boko aji 4.
aka sake saka.
To a wannan lokaci rayuwa ta ci gaba. Saboda haka mahaifiyata sai ya kasance idan kaka ta wuce na sussuka gero da take zuwa da sauran roron wake, to babu kuma aikin yi. Sai ya kasance sai ta zo da idea na bari ta rinka zuwa firamare inda nake karatu, domin ta tabbatar da cewa ina wannan karatu, amma ta wace hanya. Idan ta je yau ta gani, ai ba lallai ne gobe in ta je ta tarar da ni ba, ko kuma ba lallai ne gobe ta sake koma ba. Sai ya kasance ta samar wa kanta wani kasuwanci da za ta rinka yi a farfajiyar wannan makaranta, shine tana sai da ɗan kayan kwalam da makwalashe na yara.
Wato kuma kai ka lura cewar wannan dalili ne na ta sanya maka ido game da karatun?
Eh, a yanzu ne nake fahimtar kaman wannan dalili ne, amma a wancan lokaci ban tunanin cewa wannan dalili ne yasa take siyar da wannan abubuwa a makaranta ba. Za ta zo ne kafin a yi tara, saboda haka idan aka yi tara za mu fito, hannu ma na saba, idan aka yi tara aka fito za mu zo nan in zauna kusa da ita in taya ta sai da abubuwa. Da zarar an gama yin tara za a koma aji, sai ta dan bani abin da za ta bani kuɗin tara da kuma kuɗin kashewa in na dawo. To saboda haka zan sa aljihu, da zarar an tashi daga makaranta zan je in ci gaba. Sai na ji a raina ma na fi jin daɗin karatun a nan akan saɓanin waccan da nake tafiya.
A nan
Saboda a waccan idan na tafi na dawo ban tarar da ita ba, wani lokacin gaskiya in aka yi rashin sa'a ban tarar da abinci ba, to kuma bana samun abincin da zan ci har sai ta dawo.
Amma ya maganar dagewa na a yi karatu, duba da yanzu akwai matasa ko in ce yara da wani lokacin zaka ga ana so su yi karatun kuma za su je makaranta din, amma ba za su tsaya su yi abin da ya kamata ba. Kai a wannan lokaci kana tsayawa kai abin da ya kamata?
To gaskiya a wannan lokaci alhamdulillah ina karatu daidai bakin gwargwado. So amma akwai wani abu da ya zaɗa zaburar da ni. Ba zan manta ba a lokacin tunda da sauran ƙuruciya a tattare da ni, na je kasuwa na ga irin wani abu da ake sayarwa na telefon na daɗin na mai igiya da ake ɗaukowa a sa a kunne. Sai na ɗauka a na siyo shi a wajen yan gwangwan, dan in ba zan manta ba a lokacin bai wuce ₦50 ba na siye shi. So sai na zo gida wata rana mahaifiyata ta tafi anguwa, na ɗauko irin madubinta haka, sai na ɗan shimfiɗa abu kamar darduma, na ɗebo littattafai na zuba da 'yan takarduna da 'yan abubuwa dai haka, na aje telefon ɗin na a gefe kamar ofis. So saboda haka sai na ɗauko abu in kara a kunne a kamar iya zumin ina waya. So saboda haka sai bayan na gama wannan wasa na sai na bar kayan ana sai na fita. Sai mahaifiyata ta dawo sai ta ga wannan abu, sai abin ya bata dariya.
Sai da na dawo sai ta ce min, waye na san wannan aikin ka ne, profesa sarkin karatu. To Allah sa dai ana dagewa da karatun. Sai Eh, sai na ce a ina dagewa mana.
Ta gaya maka?
Sai ta ce min, to kaga nan me ka haɗa nan gurin? Na ce mata ai office ɗina ne. Sai ta ce to kaga shi office in aka ga mutum ya shige shi to yayi karatu da kyau.
Take gaya maka?
Yawa, take faɗa min a wannan lokaci, ta ce in dai har kana so ka shiga office to fa ka mai da hankali akan karatunka.
Ta amfani da damar ta tsoratar da kai, musamman tunda ta lura gashi kana son ka shiga ofis, kuma bari ta amfani da wannan damar ta nuna maka fa shiga ofis sai wanda ya tsaya karatu. Kuma ka fuskanci hakan?
Na fuskanci hakan sosai. Saboda haka a lokacin da take gaya mun wannan sai kawai tunanina ya koma kan a to idan har ina so in shiga wannan ofis din kenan sai na dage na karatu. Kuma wani abun mamaki, a lokacin da nake aji huɗu na firamare, aji uku har zuwa baya, gaskiya kusan na ƙarshe ƙarshe nake zuwa aji. Ina zuwa kamar na biyun ƙarshe, na ukun ƙarshe, ba na zuwa last, amma dai zaka samu wanda suke bayana ba su wuce mutum biyu, uku, huɗu ba haka. To gaskiya a wannan lokaci wannan abin yayi tasiri a cikin zuciyata.
Wato wannan abin da ta nuna maka cewar ka haɗa ofis, kuma ta nuna maka sai ka dage da karatu.
Sai na dage da karatu. To saboda haka sai abu na biyu kuma, gaskiya ni a wannan lokaci ina son kaman haka in ga irin gida mai kyau yana burge ni, ko a hoto in na buɗo gida mai kyau haka yana burge ni. To sai wannan abu ya zauna a cikin raina cewa har in ina so fa in shiga wancan gida mai kyau, kuma har in ina so in shiga wancan ofis, to fa sai fa na mai da hankali akan wannan karatu. To wannan gaskiya ya taimaka min sosai, domin wannan shine lokacin da na fara samun nasara a wannan karatu na a firamare.
Wato ka ɗauki wannan ɗan jawabi da taimaka a taƙaice kuma a ilmanci.
A ilmanci, na'am. To saboda haka a wannan lokaci ba zan manta ba, a wannan tam ɗin da muke cikin sa sai da na zo na uku a ajinmu a wannan lokaci, domin ni kaina abin ya ban mamaki. Menene ya ban mamaki? A lokacin da na zo gaskiya duk lokacin da zaka gani to akwai littafi a aljihuna. Idan babu littafi zaka samu akwai takarda a aljihuna.
Wato dai ka zama ɗan boko.
Yawwa, to saboda haka ko da yaushe buɗo littafi na nake ina karanta, saboda wancan lissafi da taimun ni kuma ina so sai na cimma wancan buri. To saboda haka wannan takarda da wannan littafi da nake yawo da shi, duk abin da aka yi mana a aji ba na barin aji sai na karance shi.
Sai ka karance.
Sai na karance shi. Saboda haka duk malamin da ya shigo ya mana period ɗinsa, idan ya fita kafin wani malamin ya shigo, karatun wannan malamin da ya fita nake yi. Saboda haka ban mai da hankali a wajen wasa ba, a duk da cewa kamar yadda na faɗa a baya duk kusan abokanaina suna wannan makaranta, kuma ne sa'a akwai abokanaina da yawa a wannan aji da aka sa na aji na huɗu kenan. To saboda haka ana haka ana haka, da na zo na uku a wannan tam za mu shiga aji biyar kenan. To muna shiga aji biyar sai aka bani mataimakin shugaban ɗalibai, mataimakin head boy kenan a wannan lokaci.
Wannan makaranta lokacin a aji biyar.
Yawa, aji biyar aka ban mataimakin head boy a wannan lokaci. To saboda haka wannan ma ya ƙara zaburar da ni. To a wancan lokaci dan wani ƙaramin dalili yakan sa in yi fashi, amma tun daga lokacin da aka ban mataimakin head boy ban ƙara yin fashi a makaranta ba, babu fashi. Saboda haka na dage sosai, kuma dukkan wani abu da ya zo sai ya kasance tun da na uku ma ban ƙara yin na uku ba, na ɗaya nake ɗauka har na bar wannan firamare, ban taɓa ɗaukan na biyu ba ma ko na uku. Tun daga wannan lokaci na ɗaya nake ɗauka. To saboda haka a wannan lokaci akwai, kamar yadda na faɗa a baya, akwai headmaster da mataimakin headmaster da suke makota a kusa da mu a nan. So saboda haka wannan headmaster akwai wata jarabawa da ta zo a wannan lokaci, mathematical competition ce ake yi. Sai ya ga cewa sunana zai bayar a wannan lokaci, sai ba da sunan mu mu biyu, da ni da wanda ya zo min na biyu a ajinmu.
Kai a lokacin ka iya maths ɗin ne sosai?
Eh, gaskiya a wannan lokaci a iya cewa alhamdulillah, masha Allah. Gaskiya dai a subject dai wanda na fi iyawa daga maths sai kuma a iya cewa English a wannan lokaci, saboda su ne kwasa-kwasan da na fi ci.
To ya aka yi ya ba da sunanka?
To saboda haka da ya ba da sunana, ya je ya mana registration akan za mu je wannan mathematical competition.
Wato na yan primary.
Yawa, na yan primary, aji shida a wannan lokaci ake ɗauka. So saboda haka da muka je, duk wanda ya zo na ɗaya a wannan lokaci, duk da kuɗi suna daraja a wancan lokacin, ana ba shi naira 150,000. Wanda ya zo na biyu 100,000, na uku 60,000, haka haka har zuwa kan na shida. To a wannan lokaci gaskiya mun yi ƙoƙari sosai, kamar yadda shi headmaster bayan sakamako ya fito yake faɗa mana. Sai ya ce to mu yi ƙoƙari, sai ya ce mun yi ƙoƙari, amma hukumar makaranta a wancan lokaci ta waccan makaranta ta turo cewa ni na yi ƙoƙari sosai. Saboda haka idan ana buƙata, idan ina buƙata, iyayena sun amince a kai ni wannan makaranta, zan sake yin wata jarabawa, ita kuma ta shiga makarantar ce.
Wato wannan makaranta da aka kai ka kai wannan jarabawa ta maths.
Eh, za su ɗauki nauyin karatunka tun daga sakandare har ka gama. Saboda haka duk da tsadar registration da suke da shi na a wannan lokaci, suna biyan duk tam 80,000. Ni kuma da nake a makarantar duk gwamnati wanda ba kuɗi ake biya ba. To saboda haka sai na ji kai, tunda da muka je makarantar mun gani makaranta ce ta 'ya'yan masu kuɗi da sauran abubuwa, duk irin wannan abin zai attracting ɗinka. To saboda haka muka je, sai suka ƙara ba da sunana a karo na biyu cewa in je in zana. Shi kuma wannan ba competition ne na za a ba da kuɗi ba, amma in ka ci za ka zauna a makarantar kai karatu har ka gama sakandare a kyauta.